Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Gyara Kano kuma ya shigo cikin 'yan kasuwanmu. Lallai gwamna ya kamata ya shigo cikin 'yan kasuwanninmu wanda suke ƙara farashin abubuwa. Duk da yake mun san akwai dala, mun san akwai mai, amma da ya kamata masu kuɗin su yi tsoron Allah, a dinga takaitawa al'umma, a dinga tausaya musu. Sannan waɗanda suke hamayyarsa akan ya musu rusau, duk mutumin da ya roƙi Allah ya ga Allah bai bashi ba, wato Allah yana son ka, wallahi Allah yana son ka, ka roƙa ma bai baka ba yana son ka, to da ya ji ka. Duk mutumin da ya roƙi Allah, Allah zai bashi, kawai lokaci ne bai ba, ta ya kawai idan ma aka baka a lokacin ba zai maka amfani ba. To Allah mun gode maka da ka amsa addu'ar masu addu'a. Wannan jarabawa ce, ibtila'i ne ga gwamna da mutanen Kano ga baki ɗaya, da kuma wanda suke hamayyarsa, su jarabawa ce Allah ya musu. Ƙalubale ne, kama ba wanda bai hana idansa bacci ba, ba wanda ba a taɓa zuciyarsa ba. Wani saboda baƙin ciki idan bai sami da so zai zubar da hawaye, wani saboda farin ciki kuka zai. A jiya mutane sun yi kuka na farin ciki, wani kuma sun yi kuka na baƙin ciki, ba samu abin da suke so ba. To ya kace dai mutum kowanne daga cikinsu zai je wajen Allah ya ba da bayani, me yasa kai kuka, me yasa kai farin ciki. To ya Allah mun gode maka da ka amsa addu'a masu roƙo. Tabbas mutane sun yi saukar Alƙur'ani, an yi addu'a, an yi addu'o'i, har da yara in islamiyya, mata sun mutu sun yi addu'a, an yi salloli. Wanda ji wasu malamai suna magana akan sallar ta halatta ko bata halatta ba, wannan wata magana ce ta daban. Shar'a abu na addini ko ka ce ya halatta ko bai halatta ba, in dai abu ya samu asali a cikin musulunci baka da iko ka haramta shi. To ala kulli hal, Allah mu gode maka da ka kawo ƙarshen irin wannan rikici cikin sauƙi. Bana jin an zubar da rai jiya ko an kashe wani, bana jin an dake wani ma, alhamdulillah. Idan ma an dake wani, Allah sa ya zama kafara. To Allah ya magance mana irin wannan. Kuma wannan ya zama darasi gare mu ga 'yan siyasa, 'yan siyasa su ɗauki darasi a ciki. Mu kuma da muke danna ƙuri'a mu ya zama darasi gare mu. Wallahi tallahi idan mu tashi mun gyara harkar rayuwar mu ba, musamman harkar shugabanci, nan gaba mu komai ba. Muna ji muna ganin gaskiya ba ta tabbaci ba. Kuma ina roƙon Allah tabaraka ta'ala, waɗannan da suka kawo wasu abubuwa na san rai na san zuciya, Allah ya shirye su. Duk wanda ya san cewa an kada shi kuma ya nuna cewa din an kada shi ya haƙura, sannan aka juyo da shi in ƙarfi fin ƙarfi aka yi masa ko da ƙarfi aka yi masa, sannan ya ce shi ma bai yadda ba, a je a sake samun second chance, haka suke gani. Sannan aka je aka kafa hujjojin da ba su tabbas. To Allah ya shirye su. Muna fata Allah shirye 'yan siyasan mu wanda suke san zuciya da san ra'ayi wanda ke ba daidai ba, ko sai kan daidai Allah tabar su akan hanya mai kyau. Abu na biyu shine mu taya gwamna murna da addu'a. Allah hakika Allah ya zaɓe shi, Allah shine ya zaɓe shi, ba mu muka zaɓe shi ba, Allah ne ya zaɓe shi. Kuma wannan ya sake sanin cewa lallai Allah yana son sa, kuma Allah yana so yi abin da ya dace. Tunda ka ce zai yi, ya ce zai yi, kuma yana yi, kuma mun gani. Tun yanzu nan na ga mutumin, wato mutum ne mukhlis, ba ƙaramin mutum ba ne, kes ɗinsa yana kotu ya iya aiki, amma aikin da yadda ka san baya damuwa da cewa ya faɗi a yau, shi dai ya ƙuri ya sauke nan da Allah ɗora masa. To da a ce aka ki samun shugabanni masu irin aiki, kan ɗaliban da aka kai waje, kuma ba a duba ɗan wane ne a kai ka waje, kalli wanda aka yi masa aure, wanda baya dama ya auren nan, kalli waɗanda zai je cikin dare ya ga mace mara lafiya, wani ba ta lafiya, ya taimaka lokaci ɗaya a yi mata aiki. To irin wannan gyare-gyaren ba zata ka je ka yi aiki ba a san ma kana yi ba, wannan alkhairi ne. Muna buƙatar shugabanni irin wannan. To ya Allah, yadda ka bashi wannan mulki shekara 3 ko shekara 4, ka bashi shekara 8, kuma Allah ka bashi yin aiki ninkin ba ninkin, ya ƙawata Kano, ya gyara Kano, kuma ya shigo cikin 'yan kasuwanmu. Lallai gwamna ya kamata shigo cikin 'yan kasuwanninmu wanda suke ƙara farashin abubuwa. Duk da yake mun san akwai dala, mun san akwai mai, amma da ya kamata masu kuɗin su yi tsoron Allah, a dinga takaitawa al'umma, a dinga tausaya musu. Sannan waɗanda suke hamayyarsa akan ya musu rusau, inda za su yi tsoron Allah, za su ga cewa wannan guri, hujjar da ake faɗa, guri ne na gwamnati. In ka guri na gwamnati, bai kamata ka ce za ka kai hanta ka sama ba, kai kalmomin marasa daɗi har wace Allah ya zalunce, wato gwamna ya zalunce su. Ba maganar zalunci a ciki. Gwamna yana da hujjarsa, da a ce gwamna bai da hujja ne, Sai ka ce gwamna bai abin da ya dace ba. To kuma bugu da ƙarin ma ya biya su, ku je da ya biya ku. To kaga wannan alkhairi ne, alama cewa shi alkhairi yake so, ba so yake hamayya da kowa ba, so yake faɗa da kowa ba. Almuhimmi a yi abin da ke daidai. Sannan abu na gaba, ga mu wanda yake biyayya ga tsarin gwamnati wacce take mai tafiya da adalci, ko da ba ta yi wani adalci ba, za mu biyayya muddin ba ta kafirci ba. Wannan shine wajibi. Sannan za a mata nasiha billati hi ahsan. Saboda muna kun Allah tabaraka ta'ala ya datar da shi akan siratullahi almustaqim, ya bashi mashawarta na gargaɗi. Sannan abin da yasa a zuciyarsa zai tabbatar, Allah ya bashi fiye da haka. Abin da ya ban mamaki, lokacin da ake cewa Court of Appeal ta yi hukuncinta, bai taɓa darba. Jiya ma da aka je ɗin da kafa sai tattaka ya je. Da wani ne ya ce zai zo na a gida a bani rahoto, yana nan ya riƙe zuciyarsa don ka ta buga. Amma shi gwamna san bai haka ba, alama cewa ya tawakkali. Sannan Allah ya amsa masa addu'arsa. Akwai darasi a cikin wannan. Me yasa Allah ya amsa wa gwamna addu'arsa da addu'ar mutanen Kano? Zaka akwai dalilai da dama. Mutumin nan yana biyayya ga mahaifiyarsa. Lalle mutum mai mahaifiya ya riƙe mahaifiyarsa. Addu'ar mahaifiya Allah na amsa. Inda a ci babu ta sai kai ya ta masa addu'a, Allah ya tabbatar da kai akan aniyarka, wallahi Allah zai bashi amsa, Allah zai taimake shi akai. Sannan taimaka tausayawa marasa lafiya. Na ga ɗan talikin yana zubar da hawayensa. Mutumin da hantarsa ko zuciyarsa ta cika da naira ba zai hawaye ba akan mara lafiya, amma mutumin da hawaye yake ya zubar da hawaye akan mara lafiya, tausayi, ya tausaya mace, ya tausaya yaro, ya tausaya tsoho. Kaga abin da ake so kenan, shine shugaba. To muna fata ya ci gaba da haka, ya yi fiye da haka. Daga cikin abin da ya ban mamaki, wani malami wanda muke ganin girmansa, muke kaddara shi, da aka yi magana Court of Appeal, yake cewa ai yanzu abin da yake gwamna akwai wasu abubuwa guda uku, aka ce faɗe su, ce ba zai faɗe su ba. Amma wannan abubuwan yana ganin ba tadda za a yi shi. Har mai tambayin nake cewa ikon Allah fa, ya ce au subhanallah, ya za kana malami a ce maka ikon Allah, ka ce to ga Allah ya ikon sai yanzu wannan abubuwa ukun da kai faɗa suna ina, suna ina? To hakika malamin da muna son sa, muna son sa, muna masa kyawun zato, kuma muna masa addu'a ta alkhairi da fatan alkhairi. Muna fata ya dinga haƙuri irin wannan abubuwan, ya bi ƙarfin su, wallahi ya bi ƙarfin su. Muna ganin daga cikin bayan Allah za mu ci masa waliyai ne a Kano. Dan baiwa ne shi, dan baiwa ne. Kuma magana irin wannan ya bawa Allah kayansa, ya bawa Allah kayansa. Ba wanda iko ya ce maka dole ga wanda zai ci, babu. To kuma Allah ya hukuncin sa. Saboda waɗanda suka samu mulki a yanzu kada su rudu su ce mun ci nasara gaba ki ba a gama ba. Cin nasara shine a gama mulkin a je wajen Allah a tambaye ka ka ci nasara, ya kai mulkin ka. Kai wanda ka faɗi kar ka ce an ƙwace muku, kai ka san ba ƙwace muku ba, Allah ne bai baku ba. So da ba ta da Allah ya baku a ƙwace, wallahi. Allah in ya baka ya baka, ba wanda sai ƙwace. To Allah ne bai baku ba, saboda kwantar da hankalinka, ba wanda ya ƙwace muku mulki. In kana da wata kotu ma ta ƙarshe da za ka kai, in kai ma ba ka kai ba, kuma babu ita, kuma ba ka samu ba. Saboda kai haƙuri, ka nemi gaba ko gaban gaba, Allah ne mai bayarwa. Sannan shawara ga wanda suke bibiya wannan al'amura, da Allah mu dinga kyawun zato ga shugabanninmu da musu addu'a ta alkhairi. Saboda in wataran su ne, wataran ba su ba ne, wataran ba naka ba ne, wataran naka ne zai zo. Yadda kai wa na wani haka kai ma za a yi maka, in ma kana nan da rai ko kuma baka nan da rai ko kuma ka tsufa. To lallai mu dinga addu'a mai kyau, Allah ya gyara shugabanninmu tun daga sama, Ahmadu na kudu da na arewan ma gaba ki ɗaya, duk Allah shirye su, Allah ta bar su akan tsari mai kyau. Sannan abu na gaba na ƙarshe da nake so na faɗa, malamanmu da suke magana akan siyasa ko da yaushe, tabbas in gaskiya ta zo a faɗe ta, a tsage ta, amma a ji tsoron Allah wajen faɗin abin da ke cikin zuciya. Mutum ya ƙoƙari duk abin da ya faɗa zai iya kare kansa a wajen Allah. Ba maganar loma bace, ba maganar tufafi ba ne, ba maganar gini ba ne, ba maganar wani abu ba. Magana ce wanda kai malami yadda Allah ke kallon ka daban, wanda kai hujja ne a gaban Allah. Ka ji tsoron Allah, ka faɗa gaskiya a inda ya dace, amma banda tamori. Baya cikin wato khisla, siffa ta mutumin kirki ya dinga yin tamore ga al'umma. Saboda ba halin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ba halin sahabbai ba ne, kuma ba ta da za a yi kana irin wannan a gane gaske ka, ba ta za a yi ka more ni sannan ci zan karɓi gaske ka, ban taɓa ɗauka ba. To da Allah in za a yi a dinga sakayawa, wanda ya gane ya gane, wanda bai gane ba shikenan. To amma dai mu dinga afuwa wa juna, 'Yan siyasa musu dinga afuwa ga juna, malaman musu dinga afuwa ga juna, a tafi tafiya ɗaya. Inda yake an bambance, to lakum dinukum waliya din. Baka da iko ka ce wannan to me kurosi ma ka bashi, me kurosi ma yana jafa'in sa ga nan Dutsen Mumfai, ina jihan suna zuwa suna fitinan su, ba wanda sai hana su, kun sun ya ba su dama. A nan Najeriya akwai wanda kayukan mutane yake samu yake tsafi, kuma an san shi. Me suka masa? Ba abin da suka masa. Federation ta Najeriya ta ba shi dama, constitution ya ba shi dama ya yi abin da yake so. To malta masu mai dan uwanka. Ina ganin lokaci yayi da za a ce an daina saɓani akan salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a daina saɓani akan malamanmu, musamman malaman da suka mutu. Malamanmu da ya mutu yana wajen Allah, in ma aljanna in ma wuta. Lafazi na ba zai fitar da shi daga wutarsa ba ya kai shi aljanna, ko kuma ya fitar da shi daga aljanna kai shi wuta, ba zai ba. Hukuncin da Allah ya riga ya gama. To da Allah mu ji tsoron Allah, saboda mu mata mu tana zuwa kanmu, za mu zo mu mutu, wani ɗalibin ɗalibin mu ya hau kanmu da bulala da duka ko da yabo in masoyi ne. Kuma irin wannan jafa'in in kai ka taimaka zai jawo maka kiyasi akan mu. Sallam yake cewa wato innal mayyita la yu'azzabu bi bukai ahlihi alayhi, mamaci ana masa azaba da kukan iyalansa, matarsa, ƴaƴansa da suke masa, da masoya suke masa kuka, hi sa zubar da hawaye, wannan dukan kirjinsa, wannan ya gare gasa, masoya ya mutu, bango ya faɗi, sai ya zami. Ka manta da Allah? Wannan hadari ne. Malamai suka ce Allah zai masa azaba, mamacin Allah zai masa azaba saboda bai nuna wa iyalansa abin da ya dace. Lallai mutum kan ya mutu ya sa doka, kada ya mun kuka, kukan da shari'a ta hana, kukan jahiliya, kukan kera, ai mun kuka da shari'a ta zubar da hawaye, ai mun addu'a da fatan alkhairi, Allah ya karɓe ni, ya bani aljanna, ya mun rahama, ya gafarta mun. Amma kada mun abin da shari'a ta hana. Ka sa doka kada a shiga, kada ka shiga maka gida. Akan mai katin da ba sa shiga gidanka bacin ka mutu, sun ga ru suna ayari suna shiga gidanka, an keta maka haddi. Kuma abin da ake kenan, wai za a yi mata gaisuwa. Wani mata ma tsohon saurayinta ne, bayan ta kaba zuciya zai aure, shi kenan. To mutum ya sa irin wannan tsarin ya hana, don iyalansa masu jin addini ne, masu jin ilimi, kuma ya musu tarbiyya mai kyau, za su ɗauki wannan tsari. To da ƙarshe muna roƙon Allah tabaraka ta'ala wannan gwamnati ya ba ta tafiyar da manufofinta na alkhairi, ya kare mana gwamnan mu, kuma ya riko da hannunsa da kafarsa da lafazin, ya ƙarfafa zuciyarsa, ya ba shi mashawarta nagari, kuma waɗanda za su zo su dan cusa rikici tsakanin wannan tafiya, Allah kau da su. Duk wanda zo ya hana ya sa shi rigima da mai gidansa Madugu uban tafiya, to Allah ya kautar da shi, ya mana magani, saboda ba ma son wannan tsari, wannan ba tsari ba ne. Har mu tafiyar da aka yi tsakanin Madugu da Ganduje abin ya lalace, ba mu so ba, wani babu tsari, ba mu san gaibu ba. Inda shi ma zai sa ga wani a ci ga wani ne, shi ma wata zai masa, shi ma za a yi masa haka, kamata din to dan yadda kai haka za a yi maka. To amma ana ɓata wa youth, samari su ake ɓata musu tsarin rayuwa. Ashe haka ne, ka ɗaga ne ka cicciɓa nan kai na sama sannan na zame na dake ka. To an dinga kenan. Idan ya kasance tsoho zai haka, wallahi in saurayi abin ba ta kyau. Samarin mu suka abin an ɓata komai kenan, cin amana, zamba cikin aminci, ba aminci. To gwara tsaye da irin wannan. Ko da na samu abin da mun samu ba ne, haƙuri. Kada na bayyana tsakanin mu, shiga ɗaki mai surutu, mai jajayen idanu, mu naushi juna, sannan mu goge mu sa powder ta dandanne inda ya kukumbura, sannan mu gaggaisa a gaban jama'a. Wannan haka ake, wanda suka waye, wise people kenan. Mi faɗa a ɓoye amma a bayyane ba wanda san, ba wanda san kama. To muna fata wannan gwamnati Allah ya riko da ita, Allah duk wani shari Allah kautar da shi, duk wani alkhairi Allah bata. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.